Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 17. Hisham ya yi wata murmushi kafin ya ce, "Mutumina, idan kowa ba zai fahimce ka ba, ka san banda ne. Ba jiya ba, na san ka, Tahir. So shawarin da zan baka, ka samu Shema'u ku yi magana ta fahimta. Sannan ka tafi Rano ka zo ma Hajiya da su Baffa Ado. Tunda na san su za su fi mata bayani ta gamsu." Ya ƙara shi yana tsiyaya ruwa a kwaf. Nazarin maganganu yake kafin ya shiga gyaɗa kai ya ce, "Na gode, Hisham. I will see what I can do." Hisham ya gyaɗa kai yana mai kurɓar ruwansa. A zuciyarsa kuwa faɗi yake, "I won't rest till you are completely ruined. Wallahi Eti, sai na raba ka da filin mahaifina kamar yadda ka raba ni da shi." Tunda Eti ya zo ma Shema'u da maganar, aka rasa wa ya fi wani farin ciki tsakanin ita kanta uwar gayyar, wato Shema'u, da kuma Mamma, ka har ta yaran Eti su Sajida. Tsalle Sajida ta yi ta rungume Shema'u tana faɗa, "Anti, na fi ki farin ciki. Dama idan Daddy zai aure, to it should be someone like you. Yanzu ba mu da fargabar zaki tafi ki bar mu wata rana. You are staying here for good." Ta ƙara shi tana ƙara hugging Shema'u. Ai Shema'u kam har yanzu gani take tamkar a mafarki. Ko iya amsa magana ma ba ta yi saboda murna, sai gyaɗa kai kawai kurum take yi, uwa ƙadangariya. Shi kansa Eti ya sha mamakin ganin Shema'u ta amince da shi lokaci guda. Wata zuciyar ta ce ƙila tsananin son yaranka ne da take ya sanya ta amincewa da kai lokaci guda. Washe gari ya ɗauki hanyar Rano, Baffa Ado ƙanin mahaifinsa ne da kuma kawu Sanusi, yayan Hajiya. Sun ji daɗin batun Attahiru sosai, gaba ɗaya sun goyi da baya. Ba kuma su suka kuma ɗunguma suka taho Kano don mara ma ɗansu baya. Tsarin da Attahiru ya yanke shine daidai ko a shari'a, hakan ya yi babu laifi. Hajiya kuwa cewa ta yi, ai da bai sha wahalar ɗaɗɗago ku ba. Daga nan ina iyanin da ɗaurin aure suka shige don ita tuni ta masa addu'ar dacewa. Bata nuna masa komai ba, su kansu sun sha mamaki don sun san faɗanta, sun yi tunanin ba za su san wanye lafiya ba. Shirye-shirye ake babu kama kafar yaro idan ka ɗauke Maryama da Hajiyarta waɗanda suka koma gaba ɗaya babu walwala. Mama Ju tuni ta koma gidan Eti, kasancewar Mamma tare da Shema'u za su wuce Jalingo don gudanar da shirye-shiryen biki. Tana zaune saman gadon Hisham yana shafe bayanta kamar tsohon maye yana faɗin, "Mai Ali, yanzu za ki yi tsada sosai idan kika shiga gidan Eti." Shema'u ta marmasa haɗi da juyowa suna fuskantar juna, kana ta ce, "Kar ka damu, ni da kai ba za mu rabe ba ai, amma ka sani da zarar ka mallaki abin da kake so daga gare shi, za ka ƙyale min shi." Ta ƙarashe tana rungumo wuyarsa. Dariya fashe da shi kafin ya ce, "Ni ko zan ga yadda za a yi ki mallaki Tahir shi kaɗai, ki raba su da mahaifiyarsa da 'ya'yansa." Shema'u ta marmasa sannan ta ci gaba da faɗin, "Wannan mai sauƙi ne don na gama tsara yadda zan yi. Jarababbiyar tsohuwar can zan ɗan sanya a yi buroshin bakinta ne a rage mata wargi. Ita kuwa babbar ɗiyarsa mai shirin zama ƙaramar karuwa, da zaran ta haife masa shege zai sallame ta. Su ko ƙananan idan ba su bi hanyar da uwarsu ta ba, zan salwantar da su ta wani hanyar ne." Ta ƙarashe magana tana tuntsirewa da dariya. Hisham kuwa ta kafirar murmushi yayi, cikin zuciyarsa yake faɗin, "Ni kaɗai ne nake da abin da zan yi destroying ɗinki lokaci guda, Shema'u. Idan kika betraying ɗina, I won't think twice. Zan shayar da ke mamaki." Ya ƙarashe zancen zuciyar nasa yana kai mata tafka. Misalin ƙarfe 9 da wasu daƙiƙai Shema'u ta leƙa ɗakin Mama Ju da sallama, inda Ni'ima ke kwance saman gado. Murmushi suka sakar ma juna ita da Mama Ju, uwa mutuniyar arziki. Ta ƙarasa ta rankwafa saman kan Ni'ima tamkar ta mata addu'a. Cikin zuciyarta kuwa da za ta samu halin makure Ni'ima da ta yi ta huta. Mama Ju na kallon ta har ta ƙara shi addu'o'inta ta gyara ma Ni'ima kwanciya kafin ta masa sai da safe. Daga nan ɗakin Sajida ta nufa. Zaune ta samu Sajida gaban laptop ɗinta tana upgrading apps. Zama Shema'u ta gefen ta, fuskar ta fal murmushi. Sajida ta yi mata sannu kafin ta ce, "Anti, ya shirin tafiya?" Shema'u ta ɗan rausayar da idanu haɗi da sauƙi ajiyar zuciya kafin ta ce, "My Saji, I'm neighbors fa. Gani nake anya zan iya auren daɗin ku? Gani nake tamkar na ci amanar rayuwar uwata idan na aure mijinta. Saji, ji nake kamar na fasa auren mahaifinku." Ta ƙara shi maganar kamar za ta yi kuka. Sauran ture laptop ɗin gabanta ta yi kafin ta kamo hannayen Shema'u tana girgiza kai take faɗin, "Haba anti, please don't say no. Anti, idan baki aure mijin momi ba, kika bari aka kawo wata mace cikin gidanta ta maye gurbinta, shine kin ci amanar ta kuma kin ci amanar yaranta. But auren daddy na na nufin kin riƙe amanar da aka bar maki. Anti, dan Allah kar ki fasa. Idan domin Hajiya ne, na san kwanan nan za ta fahimci ke wace ce. Za ta ga kyakkyawar zuciyar da kike da ita ba kamar yadda take tunani ba. Sannan gaba ɗayan mu muna haƙuri da Hajiya muke yi har ta daɗin ma. Anti, do this for us please." Ta ƙara shi kamar za ta rintama ihu. Shema'u ta yi saurin hugging ɗinta kafin ta ce, "Ba zan taɓa barin ku ba, Sajida, neighbor." Ta ɗago ta ta shiga share mata ‘'yan hawayen da suka soma zubo mata, kana ta ce, "Waya bana son ina ganin damuwa a fuskarki. Ya labarin Haris kuwa?" Ta tambaya tana ɗaura murmushi saman fuskarta.
Take annuri ya wanzu a fuskar Sajida. Dan murmusa ta kafin ta ce, "Anti, kin san na faɗa masa da wayar ki muke amfani. Gashi yanzu zaki tafi, shi ya sanya nake upgrading laptop ɗin mu. Mu samu muke magana da shi. Ban san me yasa Daddy ya ki saya min wayar ba bayan ya ce da zarar na gama secondary school zai saya min." Shema'u ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Sajida, kin san mahaifinki ya sha boko ya ƙoshi. Shi gani yake duk abin da ba za ki ƙaru da shi ba, ɓata lokaci ne. Shi yasa ya sai miki wannan computer instead of waya. Ko ni ma na masa magana is high time ya bar ki ki riƙe waya, amma sai ce min yayi bai so wasu rubbish ideas su soma shiga kwanyarki tun yanzu. Amma ban sani ba ko sai kin shiga jami'a ne ya bar ki soma riƙe waya. Kin san dole ya sa idanu a kanki, musamman da ya ga kin rasa mahaifiya. Ni wallahi har na yi tunanin sai maki iPhone X latest a matsayin gift ɗinki, na ji wannan doka da daddyn ki ya kafa, kurum sai na fasa." Sajida ta ɗan turo baki cike da rashin jin daɗi kafin ta ce, "Anti, wallahi da hankali na da wayona, lalacewa fa sai mutum ya so ne. Bana tunanin waya zai iya lalata budurwa har sai idan ita tana so hakan. Haba, tun muna secondary school fa ƙawayenmu da yawa suna da shi kuma babu abin da ya lalata su. Ni dai please ki saya min ko babu sanin sa." Shema'u ta ɗan taɓe baki ta ce, "Ni kam dai abin da na gani kenan. Kar ki damu, tunda har kin san haka. Zan baki tawa da sabon layi, ni kuma idan na je Jalingo na sai wani. Amma this shall be between us." Tsallan murna Sajida ta yi haɗi da hugging Shema'u kafin ta ce, "Aunty, you are my babe." Shema'u kuwa sai murmushin jin daɗi take yi. Tana komawa ɗakinta, layin Buzu ta nema. "Hello, kana ji na? Kafin na dawo daga Jalingo ina so a samu improvement. Duk wani salo da kaloli na yaudarar ka, ka tabbata ka haɗa su. Yanzu hankalin mahaifinta zai kasu saboda biki da ke karatowa. Ka yi hankali, ka yi amfani da wannan damar and don't fail me." Daga haka bata jira cewarsa ba, ta cire SIM ɗin ta jefa a jaka. Ita kaɗai sai nishaɗi da annashuwa take yi. Wace gari kafin su wuce Jalingo, suna zaune ita da AT a falonsa na sama. Gaba ɗaya jinsa yake ba a sake ba. Everything is happening so fast. Shi bai ma san ta yadda za su soma zancen ba. Wata ɓangare na zuciyarsa dai har yau bata gama aminta da hukuncin da ya yanke ba. Wata sashi kuwa ce masa take ya rabu da kokwanton zuciya, sharrin sheɗan ne. Domin so tari hakan ne yake faruwa idan za a yi abin alheri, musamman aure. Shema'u kuwa an sha babban kululluɓi kan wannan kan na a ƙasa. Sai ka rantse mutum ya arziki ce. Sai faman wasa da 'yan yatsun hannunta take yi. Ni'ima da tashin take nan ta shigo da gudu ta ɗale cinyarta. Hakan sai fi masa sauƙi. Gaba ɗaya sai suka soma hirar da Ni'ima. Saukar da ita Tahir ya ce maza ta je Mama Ju ta mata brush, sai ta zo ta nuna masa. Ni'ima ta fice da ɗan gudu irin ta yara tana mai gyaɗa kai. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Shema'u kuwa har wani cewa take, "Baby, ki tafi a hankali ko?" Ya ce ya gyara zaman sa ya ɗan tattaro natsuwarsa kafin ya soma faɗin. "Malam Habu zai kai ku. Idan ya so sai ki bar motar ki a nan. Tunda ko kin tafi da ita ma wahalar dawowa za a yi da ita. Sannan bana so kina long journey irin haka, yana da haɗari. To na san kin ƙware a driving, amma kiyayewa ne." Ya ɗan yi shiru. Shema'u ko sai gyaɗa kai take cike da jin daɗi, jin AT har ya soma mata umarni. Wayyo, komai nasu abin birgewa ne. Muryar sai ya kuma dawo da ita daga duniyar soyayyarsa da ta lula. Yanda yake faɗa, "Shema'u, ina so na san more about you. Duk da na san ki ƴar uwar Aisha ce, amma kin san ni da ke bamu san juna sosai ba, sannan bamu saba da juna ba." Ya ƙara shi yana ɗaura haɓarsa saman hannayensa. Shema'u ta ɗan murmusa kafin ta soma faɗin, "Dakta, yanda ka ganni haka nan ni ɗin nan nake. Sai dai abu guda da baka sani ba shine na taɓa aure tun kafin Aisha ta yi aure. Na aure wani Alhaji Aminu, kishiyoyi suka hana ni zaman gidan. To shi yasa ma batun aure ya fita daga tsarina. Ban kuma yin wani aure ba tun wancan lokacin don na wahala sosai hannun kishiyoyi. Sai yanzu da ka zo min da maganar wannan. Sannan abin da ya ƙarfafa min na amince da kai saboda yaran 'yar uwata ce. But ni da kai na san muna yi ne saboda su." Ta ƙara ce tana sadda kai ƙasa. Ya ya ɗan tausaya mata, ashe dole ta ji tsoron aure tunda bata ji daɗin gidan aure a baya ba. Gyaɗa kai ya kafin ya ce, "Haka ne, saboda su za mu yi, and I trust you. Na tabbata za ki riƙe min su amana." Shema'u ta murmusa kafin ta ce, "Baka da haufi dakta, yaran nan are my life. Insha Allah ba za su yi kukan rashin uwa ba." Yati ya jinjina kai cike da jin daɗi kafin ya ce, "To ya batun aikin ki? Ko zan nema maki transfer of service ne?" Girgiza kai ta cike da kisa kafin ta ce, "Ai a halin yanzu aikina shine kula da kai da iyalanka. Wallahi sam babu batun aiki a gabana. Daɗin ma dan bana son zaman banza ne shi ya sanya." Ran ya kuma yin fari, murmushi yayi mai bayyana haƙora kafin ya ce, "To shikenan, na ji daɗin hakan sosai. Allah ya wuce mana gaba." Shema'u ta rausayar da idanu kafin ta ce, "Amin dakta." Sajida ne suka shigo suna gaida su, suna faɗi ma Shema'u mamma ma ta fito. A tare suka nufo downstairs gaba ɗayansu, AT na riƙe da wayar ‘yar autarsa. Mamma kanta har wani sabon hankali ne ya shige ta. Gaba ɗaya har wajen mota suka yi masu rakiya har da AT da yaran. Tunda suka zo Jalingo ko shi bai kira ta ba sai ta kira sa.
Wasu kalaman girman saye zuciya da soyayya take karanto masa. Shema'u ta yi nisa a iya makirci. Mamma ta kuma dubanta kafin ta ce, ke dai shashasha ce sam, ke da Aisha tamkar ba ku haɗa jini ba. Ni na san wannan shegen gantalin naki bin maza dama kike. Bacin haka, me yasa zaki shera masa ƙarya cewa kin taɓa aure? Ke ko tsoron ƙaryar ta ƙare miki baki ji? Ta ƙara shi tana watsa mata mugun kallo. Tsaki Shema'u ta buga a karo na babu adadi kafin ta ce, mamma kin ga, ni ki daina min ihu a kai. Ai ke ban taɓa abin arziki kika yabe ni ba sai Aisha. Kuma da kike cewa bin maza nake lokacin da nake kawo maki kuɗaɗe, kin taɓa tambaya ta ina nake samun kuɗaɗen da suka ninka salary na? Baki taɓa ba fa. Sai yanzu zaki zo ki saka ni gaba, sannan wannan aure fa dan jikokin ki zan yi ba dan kowa ba. Idan kin amince wancan jarbabbiyar tsohuwar ta aura masa, to ko wace ce ta zauna kan jikokin ki, fine, sai na fasa, ba abin tashin hankali ba ne tunda duk abin da nake baki gani. Mamma ta share zufar da ke keto mata kafin ta shiga bawa Shema'u haƙuri. Tabbas idan da laifin Shema'u har da nata. Sannan wannan gaskiya ce, ka yi ƙoƙari ka samar ma da iyalanka tsaftacciyar hanya, domin kuwa duk abin da ka shuka sai ka girbe. Ta faɗa duniyar tunanin yadda Muktar ya taimake ta sanda kowa ya guje ta saboda cikin Shema'u. Muktar shi ya share mata hawaye ya kuma jaddada mata Shema'u ba ta taɓa sanin ba shine mahaifinta ba. Kai su duk da huɗubar samari ta ba a wannan lokacin, abin sai da ya bibiye ta. Allah ka raba mu da sharrin samari masu neman yaranmu domin sharri, amin. Ranar ɗaurin aure abokansa likitoci, ‘yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya sun hallara. Su Gwaggo Asabe ma motoci na musamman Hisham ya sama masu, duk da AT bai so a wani ɗaukaki bikin sai da mutane suka hallara. Hisham baya ƙasa baya sama baya ƙasa. Sai hidima yake, sai ka rantse aminin arziki ne. Alhaji Aminu ya kaɗa kai a karo na biyu kafin ya kwararo wata ashariya. Har shine Shema'u za ta masa 419 a cikin garin nan? To kuwa wallahi ƙaryata ta sha ƙarya. Ya kira ta sau ya fi sau abin da ya fi ta ƙi ɗagawa. Ƙarshe text ya tura mata kamar haka. A zabura ta miƙe tana kuma karanta saƙon, ita kaɗai take girgiza kai ba tare da ta iya furta ko da kalma ba. Mata mai mata gyaran jiki dai kallo ta bita da shi ganin yanayinta. A ɗan kiɗime ta furta, "Lafiya amarya?" Shema'u ta ɗan saita kanta kafin ta sakar mata murmushi ta ce, "Ba komai da kura. Ina zuwa." Bata jira amsar ta ba ta yi ficewar ta zuwa wani ɗan sto da ke tsakanin kwarido. Tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe, sai wage-wage take. Mamma da fitowar ta kenan ta sallama wasu baƙi, ta hangi Shema'u ta shige sto. Gabanta ya yanke ya faɗi, me Shema'u za ta yi cikin sto? Bata gama tunanin ba wasu ‘yan uwansu suka yi sallama, haka dole ta yi ta kansu ta fita sabgar Shema'u. Amma zuciyarta sam bai kwanta ba da yanayin da ta ga Shema'u. "My Alhaji, please ka tsaya ka saurare ni, wallahi ni ma ban san su mamma na shirya wannan auren ba sai da abin ya karato. Kaga yaran nan ne sam ba su yarda da kowa ba sai ni, ba su shaƙu da kowa ba sai ni ever since their mother passed away. Please ka tausaya min, kar ka yi." Bata kai aya ba ya ce, "Rufe min baki and don't take me for a fool. Jiya na san ki da zaki wani kashe murya kina min ƙaryar banza. Dama tunda na ga kin makale a gidan daktan nan, na san da abin da kike shiryawa. Kin maida ni ATM machine ɗinki ko tun yaushe nake binki da maganar aure amma kin ki amince min da shi kike idanunki sun rufe da soyayyar mijin ƙanwarki ko? Ko ki fasa auren nan ko kuma na zo har wajen ɗaurin auren na faɗa mijinki who you are really are." Wuce kawai Shema'u ke yi, ga zafin sto da ya addabe ta, zuba ta kowace saƙo sassako mata yake. Take wani tunani ya faɗo mata, ta saki wata kafarar murmushi kafin ta soma faɗan. "Alhaji Aminu, don't you dare do that. I want to go down alone. Tare da kai za mu ruguje idan ka yi tunanin rusa min rayuwata. Shema'u nake, komai na sa a gabana sai na yi nasara. Ka san ina da labarin zaka tsaya takarar ɗan majalisa?" Ta kuma yin murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, "Wallahi wallahi zan maka sharri irin wanda imagination ɗinka bai taɓa baka ba. Zan ruguza maka rayuwarka da na iyalanka. Wallahi idan kai yunƙurin raba ni da Tahir da iyalansa sai na raba ka da kowa naka. Kai sai na mai da kai abin kwatance. Wallahi 'ya'yanka sai sun ji su kashe ka da hannayensu, shi yafi musu a sauƙi. So a shawarce mu ci gaba da rufawa juna asiri, tunda ni na san jikina kake so, kar ka damu, ba za ka daina samun ba muddin za ka bi dokokina." Ta ƙara shi tana kashe sa da murmushi. Tsoro cika Alhaji Aminu, tabbas baya fatan ya rasa kujerar da yake nema tun da gashi har ajiye kan aikinsa yayi ya shiga siyasa tukuru, sannan yana son 'ya'yansa fiye da komai a duniyar nan. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "To ai ke ɗin ce, kin san bana jure rashin ki. Ina jiran ki a guest house ɗina tunda kin hana ni fitowa." Ta biye baki tai kafin ta ce, "Ta ina zan fito bayan 'yan ɗaurin aure sun cika ko ina?" Alhaji Aminu ya dara kafin ya ce, "Haba giwar mata, wai dama so nake ki zo. Kin ga sai na baki na gudunmuwar ko, sannan idan zaki min adalci a ya kamata ki zo mu yi sallama." Ta ɗan juya idanu kafin ta ce, "Cash ne ko check? Sai wanda kika zaɓa." Ya bata amsa kai tsaye. Murmushi ta kafin ta ce, "Ka saurare ni." Daga haka ta katse wayar.
Tana cikin waige-waige tana ƙoƙarin fitowa, ta ji an janyo ta an shige ɗaki da ita. Ba kowa bace, mamma ce. Sai faman huci take tana watsa ma Shema'u mugun kallo. Kana ta ce, "Jarababbiya, babu yanda zaki je, banda shegen fitina in ji gidan wani za a kai ki, in ji gidan wani yau za a kai ki. Uwar me zaki fita ki da wani in yi?" Shema'u ta buga tsaki kafin ta ce, "Mamma, kina fa shige min gona da iri. Idan ban je ba, cewa ya zai fallasa ma AT halina na ban maza. Sannan kin san idan wannan aure ta fasu, ba AT kawai ba, har ta Sajida jikokinki sai sun tsane mu daga ni har ke. Don haka a shawarce ki barin na fita kuma ki rufa min asiri saboda dolen ki ne." Ta ƙara shi tana juya idanu, hannu riƙe a ƙugu. Idanun mamma suka yi raurau, kai Shema'u bala'i ce. Har ga Allah ita bata yi wannan bin mazan ba, gashi Allah ya jarabce ta da samun ya haka. Kuskure ɗaya tak a rayuwarta, ji take kamar a fasa wannan aure, amma babu yanda ta iya. Jikokinta za su tsane ta. Bata gama tunanin da take yi ba, ta jiyo muryar Shema'u tana ci gaba da faɗin, "Mamma, duk lalacewar naka naka ne, na san tunaninki bai wuce kar na bawa jikokinki wannan tarbiyyar ba. Kar ki damu, wallahi ba zan taɓa abu makamancin haka ba. Ina son su tamkar yadda nake son ‘'yar uwata mahaifiyarsu. Hasali ma zuwa wajen Alhaji Aminu da zan yi saboda su zan yi. And I promise you, wannan shine na ƙarshe, ba zan koma ba. Please mamma, ki fahimce ni. Na san kina so na, kina son su Sajida. Please kar ki yi abin da zai zame mana tarin da na sani daga ni har ke." Ta ƙara shi tamkar za ta runtuma ihu, idanunta sirƙwalla. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake maka fatan.